Naki shi yasa naki karatu ma satin da ya gabata, saboda kar in je in faɗi wani abu. Dai yanzu mu muna cikin waɗanda da mun yi magana yana zuwa, kuma bai kamata ba, wallahi bai kamata ba. Duk da ba muna neman yardan wani bawa ba ne, amma da waɗanda suke gani kamar mu muna masa adawa, da suna tsayawa su saurara da zuciya buɗaɗɗiya, da sun gane mu ba adawa muke musu ba, gaskiya muke nema a duk inda take. Kuma ba mu da wata ƙadiyya da wani mutum guda ɗaya da zai sa ko wani ko wata gwamnati ko wata kaza. Mun shiga siyasa kenan in har za mu zo muna adawa da gwamnatin wani ko siyasar wani. Ko mun san cewa cikin kowace jam'iyya akwai nagartattu, akwai mutanen banza. Cikin kowace jama'a akwai nagartattu, akwai na banza. So ba maganan adawa kwata-kwata. Kuma wannan yana cikin abin da yake cutar da ɗan siyasa in ya hau mulki. Yana ɗaukan nasiha daga masoyi a matsayin opposition, ya ke cewa adawar siyasa. Za ka yi masa nasiha, shi yana ganin adawan siyasa ne, baka son shi ne, wani dalili ne. To me yasa zaka ke shi? Me yasa zaka ke shi? Ba wani dalilin da zai sa, ba wani dalili. Kuma abin da da yawa ba su sani ba, da yawa daga cikin mutanen da kuma dama wannan bi tabiyatul hal wanda su ne suke juyawa ahlul halli wal aqdi din, akwai alaka mai ƙarfi tsakaninka da su. To amma alakan da ke tsakaninka da gaskiya tafi alakan da ke tsakaninka da su.